To wannan wata hikima ce da take nuna mana falalan qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nasi, wato falaki da nasi. Domin tun daga wannan lokaci, tun daga wannan rana, duk sa'ilin da annabi ya taho zai kwanta, to yakan haɗa hannayensa biyu ya karanta kulhuwa, ya karanta falaki da nasi, ya tofa ya shafe jikinsa sau uku. Sannan da safe in yayi sallar asubahi, a nan take kafin ya tashi yana karanta kulhuwa, falaki, nasi sau uku uku. Da yamma bayan sallar la'asar, lokacin da rana ta kusa faɗuwa, annabi yana karanta kulhuwa, falaki, nasi sau uku uku. Wanda zikiri ne mai ƙarfin gaske, duk mutumin da yake insha Allahu mai sihiri bai cin nasara akan shi. Dalili kuwa saboda Allah ya saukar mana da falaki da nasi ne domin ya karya alƙadarin matsafa. Shi ne yasa aka ɗan bar sihirin ya ɗan yi tasiri ma annabi. Ai sun daɗe suna sihirin bai samu annabi ba. Me yasa aka bar sihirin ya ɗan samu annabi? Saboda za a karantar da mu mabiyan annabi ga wani magani babba na matsafi, ga wani magani babba na mai hassada. Maganin shine karatun kulhuwa, falaki, nasi lokacin kwanciya, safe, yamma. Mu karanta mu shafe jikinmu, mu karanta mu tofa ma 'ya'yanmu. Duk wanda yake haka, wallahi sihirin mutum ya gama duk irin sihirin da zai ba zai cutar da kai ba. Duk sihirin wai ana jifa, to in an aka jefo ka, in dai ka karanta kulhuwa, falaki, nasi, to kamar ka sunkuya ne, jifan sai ta wuce, sai ta wuce. Kace kana zama ba dafa'u irin wannan rayuwa namu, abubuwa sun canza, maza ka nemi maganin makaru ko to babban maganin makaru Allah ya saukar wa annabi falaki nasi fakat, maganin duk maki. Wallahi ka karanta ka jarabta ka gani, ba ma haka ba, ciwo ma kadai in ya samu manzon Allah, annabi yana karanta kul huwa, falaki, nasi, ya tofa ya shafe jikinsa. Ciwon ajali mun yi bayani, ya kasa saboda tsananin ciwo, Nana Aisha ita take karantawa tana shafa ma jiki. Saboda haka idan mutum yana ciwo kada ya bar waɗannan abubuwa, su ne manyan zikiri, magunguna ne gare mu. Allah ya samu gane. Kuma kar mu manta, sihiri ɗin nan hatta Annabi Musa ya kama shi, ba wai annabi Muhammad kawai ba ne. Ta haka don an ba da wannan misali kada ka yi mamaki a ce sihiri ya kama annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sihiri ya kama annabi saboda wata hikima da Allah yake so ya karantar da mu, mu al'ummarsa. Saboda mu duk abin da ke annabi yake yi yana yin sa ne a matsayin karantarwa gare mu, ko shi yasa Allah ya dan sa sihirin ya taba annabi, ga kuma magani da ya zo na sihirin, kaga yayi ƙaho, yayi abubuwa, addu'o'i da sauransu, sihirin bai kare ba, amma da qul huwa, falakin da falaki da nasu suka sauko, sannan malaika Jibril ya sauko da wannan ruqiyya, bismillah arqika Allahu yashfika min kulli da'in yu'zika min kulli nafsin aw ayn hasidin Allahu yashfika, shikenan sai manzon Allah ya warke. Kaga wannan yana nuna maka shine maganin sihiri. Ka karanta suratu Taha ka ji yadda labarin Annabi Musa ya kasance, ka tabbata sihiri ya taba shi. Qala lahum Musa wailakum.
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Qala lahum Musa, lokacin da wato Annabi Musa ya taho fadan Fir'auna, Fir'auna ya sa an tattaro masa matsafan kasan, gwanaye mutum 72. Matsafa an ce mutum 72, kowa ya zo da igiyarsa da sandansa, sun kware wajen tsafi. Tunda Annabi Musa ya zo da sanda yana jefarwa ta zama cijiya, to bari a kawo masa masu sihiri irin nashi, saboda dai a bata da awarsu cewa shi annabin Allah ne. Suna zuwa kafin a fara gasan, ga mutane sun kewaye gurin, Fir'auna yana zaune kan kujera ana kallon wa zai ci nasara, Annabi Musa ko waɗancan matsafa ɗin. Kama lahu Musa, sai Annabi Musa yayi wa matsafan nasiha, ya ce musu wailakum, kai kanku, la taftaru ala Allah kaziban, kada ku kirkiro ƙarya ma Allah, kar ku yi ma Allah ƙarya, domin sihirin da za ku yi ɗin nan ƙarya ne. Duk sihiri ƙarya ne, duk sihiri da ka sani ƙarya ne. Inda a ce sihiri gaskiya ne, da mai sihiri bai mutuwa, da yayi maganin da zai kare kansa ko? Ƙasa ƙarya, wai boka ya ga ranar mutuwarsa ko? Yana buga ƙasa ne, yana buga ƙasa, ranar da ya buga sai ya ga an sa gobe za ka mutu.
Ya ce kai ƙasa ƙarya, kuma dole sai ya mutu, sai ya mutu. Yace fa yusita kun bi azabin, idan kuka yi ma Allah ƙarya to Allah zai hallaka ku da azaba, zai kama ku da azaba. Wa qad khaba man iftara, kuma duk wanda yake kago ƙarya ma Allah wannan ya taɓe, duk mai sihiri ya taɓe duniya da lahira. Annabi Musa yana musu nasiha kafin a fara contest tsakanin shi da su. Fatanazawu amrahum, to sai suka koma gefe kuma suna shawara, kun ji fa abin da ya faɗa mana, kun ji ya ce kar mu yi wa Allah ƙarya, kuma kun ga wannan abu fa ƙarya ne fa. Eh, to daga nan aka fara ja'in jawo, suna cewa kai mu watse fa, wajen na cewa mu yi wasan najwa, suka ɓoye mitin ɗinsu su ya su, ba wanda ya san abin da suke faɗa. To ganin haka Fir'auna ya ga cewa Annabi Musa magana da yayi ɗin nan magana ta ɗan yi tasiri ma waɗancan matsafan, maza maza sai ya juyo musu. Qalu in hadani.
قالوا إن هذان لساهران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Domin sun ja gefe suna ta mitin, a anya ko ya kamata mu yi wannan abu, kun ga wannan fa mutumin nan akwai alama annabin Allah ne, kada fa mu shiga wata halaka. To ana za a fara abu misali ƙarfe 10 an kai 12 matsafa na mitin, Fir'auna kuma na zaune yana ta zufa, kaga dole ne hankalinsa ya tashi. Maza sai ya same ce kai in haza ne, kun ga waɗannan mutane biyu Musa da Haruna la sahira ne, matsafa ne, kar ma ku yi wata shakka wai annaba, babu wani batun annabi. Yuridani an yukhrijakum min ardikum, suna so su fidda ku ne daga ƙasanku, bi sihiri ma da tsafin su, wa yazhaba bi tariqatikum al-musla, su tafi da al'adan ku ɗin nan wanda ta yi fice, wanda kuke riƙe da ita, kuke alfahari da ita. Don haka fa ajmi'u kaidakum.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Fir'auna ya ce musu fa ajmi'u kaidakum, ku hada kaidin ku, wato duk irin kullakullan ku ku gama hada shi kawai, sun masu safa ku zo ku yi sahu mu gwada, mun san za ku yi nasara. Wa qad aflaha al-yawma man istala, kuma duk wanda ya ci nasara a yau wannan yayi babban rabo. Qalu ya Musa imma tulqiya.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Qalu sai suka ce ya Musa, to nan kenan da Fir'auna ya tawaye musu bayani, sai bayanin nasa ya ja hankalinsu. Da can sun fara dan tunani, sun fara nadama, za su saduda, za su bar wannan abin da za su yi, to amma Fir'auna da ya sha hankalinsa sai suka fasa, sai suka zo kuma suka yi sahu. Sai suka ce to ya Musa mun gama, imma an tulkiya wa imma an nakuna awwala man alqa, ko dai ka jefa naka ko mu fara, wanne ne za a yi? Wato sun shirya kenan. Kala sai ya ce musu
قال بل ألقوا فإذا هبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Kala sai Annabi Musa ya ce bal alqu, a ku fara jefawa, ai ku kuke da awar cewa ni ƙarya na zo da shi, sai ku fara da naku ko, tunda ku ne da yawa. Falamma alqu, lokacin da suka jefa, bal alqu, da suka jefa sandunan su, Allah sai ya ce fa idza hibaluhum wa isiyuhum, sai ga sandunan su da igiyoyi da suka jajjefa din, yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a, yana zolayar Annabi Musa, yana ɗauki hankalin Annabi Musa, ai ga sandunan da igiyoyin suna motsi. Shin sihirin su ya kama Annabi Musa ko bai kama shi ba? Yukhayyalu ilaihi, har ma Annabi Musa yana ganin ga abin fa yana faruwa, kun ga ashe sihiri ya kama shi ko? Ba a ce sauran mutanen gurin ba ne fa. Yukhayyalu ilaihi, Annabi Musa sai hankalinsa gaba ɗaya wato sai rikice, sai yana ganin gashi waɗannan sanduna kuma har sun zama macizai, igiyoyin nan sun zama macizai, suna ta motsi suna tafiya. Kun ga sihiri ya kama shi, dama abin da ake so kenan. Ga masa sai ya faɗi. Ka duba suratul Araf da Allah ya ce falamma alqu qalu in saharu ayunan nasi.
فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Allah ya ce falamma alqaw, lokacin da suka jefa sanduna da igiyoyi, saharu ayunan nasi, sai suka sihirce idanun mutane. Allah ke ba mu labarin nan fa, da suka jefa sun sihirce idanun mutane, wastarhabuhum, sai suka razana mutane. An ce sun razana mutane, bi ma'ana ne sihirin su yayi amfani, yayi tasiri.
Allah da kansa ya ce wa ja'u bi sihirin azim, sun zo da babban sihiri. Ashe kenan sihiri na faruwa, tunda Allah ya ce sun zo da babban sihiri. Da sihiri ba zai faru ba da Allah bai kira shi babba ba ko? Wastarhabuhum, har sun razana mutane. A suratu Taha in muka sake dawowa, fa aujasa fi nafsihi khifatan.
فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Wa alqi ma fi yaminika.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Falamma Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, Musa sai ya tsinkaye wani tsoro a cikin ransa. An Allah yake ba mu labarai ce Annabi Musa ya ji tsoro a cikin ransa, yana nuna mene? Sihiri ya kama shi. Kulna sai muka aiko masa wahayi take, la takhaf, kar ka ji tsoro. Ba dan Allah ya ce kar ka ji tsoro ba fa me zai faru? Da ya ci gaba da jin tsoro. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Don haka ba abin mamaki ba ne za an ce ma sihiri ya kama annabi. Ga Annabi Musa. Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a wasi'a rabbi kulla shay'in ilma. Ba da jin tsoron abin da kuke sai dai gwargwadon abin da Allah ya nufa. Ashe kenan sihiri kan yi tasiri, in ji annabawan farko. Allah ya ce sai muka cewa Annabi Musa la takhaf, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne dai mafi ɗaukaka. Sun jefa sanduna da igiyoyi suna motsi, kuma jefa naka. Wa alqi ma fi yaminika, jefa abin da ke cikin daman ka ɗin nan, jefa abin da ke cikin daman ka. Kun ga saboda kidimewa ba a ce mar jefa sandarka ba, ya manta ma a hannunsa akwai ne ya manta saboda kidimewa, saboda tsoro da ya shiga. Domin dama mu'jizar sai ita ce ya jefar da sanda sai ta zama macijiya. To ga waɗannan ya ce su fara jefawa, sun jefar da sandunansu da igiyoyinsu duk sun zama macizai. Saboda tsabar tsoro da razana man Annabi Musa sai ya manta sanda ce ke hannunsa. Shi ne sai yanki cewarsa ta yawa, sai Allah ya ce wa alqi ma fi yaminika, jefar da abin da ke daman ka ɗin nan. Kenan shi ya manta akwai sanda a hannunsa. Talqaf ma sana wa Allah ya ce zaka dinga har haɗe abin da suka kago. Har haɗewa shine talqaf. Ka duba Tajul Arus a mujalladi na 6 shafi na 348. Sur'atul akhdhi, ta biyu da jefa sandan nan sai ta bi waɗannan macizai na waɗancan masihirta tana ta haɗewa. Inna ma sana'u kaidu sahir, ko inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haifa ata. Allah ya ce shi ko matsafi baya cin nasara duk ta inda ya zo. Masihirci bai cin nasara ga wanda duk ya dogara ga Allah, ga duk wanda ke bin karantarwar Allah, ba zai ci nasara akan shi ba. Min haisu ata, ta duk inda ya zo babu nasara. Allah ka samu dace. Saboda haka maganin sihiri, jama'ar musulmi, shine zikiri da addu'a da karatun Qur'ani. Zaka samu galibi waɗanda sihiri ke kama su ba sa karatun Qur'ani, ko suna zama ba tsarki, suna wasa da zikiri, suna wasa da sallah. To wannan babu mamaki amma sihiri ya kama shi. Amma duk mutumin da yake sallah kan lokaci, yake zama ya zikiri bayan sallar asubahi, ya zauna ya zikiri bayan sallar la'asar kafin rana ta faɗi, ya karatun Qur'ani, yana kulawa da sunnonin Annabi Muhammad, yana karanta hadisan manzon Allah, baya da za a yi kai masa sihiri ya kama shi, ba zai yiwu ba. Za a tara masihirta din su yi tayi, ba zai yiwu ba. Lokacin da zaka ci abinci akwai zikiri da aka ce a yi, ka yi zikirin. Bayan ka gama cin abinci ka yi irin wannan zikiri. In zaka sha wani abin sha, in zaka sa riga, in zaka tube, in zaka shiga gida, in zaka fita, in zaka shiga bayan gida, in zaka fita, ya zama kana kulawa da ire-iren waɗannan zikirori na manzon Allah, kana kulawa da nafilfilu, kana karatun Qur'ani, wallahi duk iya tsafin matsafi bai samu ka. A je a yi ta maka jifan ba za a same ka ba. Amma da shike halaka ke bin halakakke, sai ka samu ire-iren waɗanda ake musu sihiri ɗin dama can ba sa kulawa da addini. Dama man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan banka, duk wanda ya kaurace ma zikiri na to yana da rayuwa mai kunci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, yana da rayuwa mai cike da wahala. Allah ka tsare mu. Shi kuwa mai sihiri mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kafiri ne, duk matsafi kafiri ne. Ka san baka san waye boka waye malam, bokan ma bai yadda a kira shi boka ko sai dai a ce mar malam. To ya za mu yi mu gane bambancin boka da malam? In ka je gurin malami, malam ina neman lakani, sai malami ya ce maka to ka je ka yi nafilfilu, ka je ka yi karatun Qur'ani, ka je ka yi azumi, ka je ka yi aikin haji, ka je ka yi umara.
To ka tabbata wannan malami ne, don duk abin da yake cewa ka yi, annabi ya ce ka yi irin su. Haka ne ko? Don haka babu laifi ka yi tawassuli da ayyukan alheri. Ta nan za ka gane malami. Shi ko boka fa zai riƙa kawo maka bakin abubuwa ne, je ka nemo mun kan misali mage baki wanda jinjiri haihuwan yau, ka yanke kansa ka kawo, ko ka je ka ɗebo ƙasan kaza, ko ka ɗebo gashin wane da sauransu. To ta nan kansa ka san wannan mutumi boka ne. Ko a ce ka je ka binne rago da rai, annabi ya taɓa yin haka? To da zarar an faɗa ka san ka je gun boka. Da zarar ka ce a haba, ai kuma ka zo gidan an gama, an gama, ai gobe da nisa mu kenan, gobe da nisa. Ha, to da zaran ka je ya fara gobe da nisa, ka san wannan menene ne? Boka ne, ba malami ba ne. Gobe da nisa, subhanallah. Allah ka samu cika da imani. To duk mutumin da ka fahimci yana da ire-iren waɗannan abubuwa, ka san boka ne, ka kaurace masa. Mun sha jin hadisi ingantacce wanda annabi ke ce mana, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je gun boka ko malamin duba, mai sanin gaibi, mai bugun ƙasa da mai zane da mai lissafin ramdu da sauransu, duk wani wanda zai gaya maka gaibi ya ce ma gobe abu kaza zai faru, duk wani wanda zai umurce ka da abin da ya saba karantarwar annabi Muhammad, in ka tafi gunsa to ka kafurta da abin da duka Allah ya saukar wa annabi Muhammad. Duk wanda ya je gun boka kafiri ne, ba musulmi ba ne. In dai ya faɗa masa magana sai ya gaskanta. Ka je gun boka sai ya ce maka in kai kaza za ka yi kaza, kuma sai ka yadda ka yi, to mutum ya zama kafiri. Allah ka tsare mu. A littafin Muslim hadisi na 1751 annabi ya ce man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 laila. Duk mutumin da ya tafi gun boka ya tambaye shi wani abu, ka je gun boka ka tambaye shi, ya faɗa maka ka yarda baka yarda ba, sallar kwana 40 dai Allah ba zai karɓa ba. Sallah ta kwana 40 Allah bai karɓa. Kaga kuma wajibi ne kai sallah, dole kai sallar, sannan kuma ba za a karɓa ba, kuma ba tuba. Allah ka tsare mu. Saboda haka tilas ne mu kiyaye kawo mu daga tafiya gun bokaye. Ga abubuwan da za mu yi, Allah ya biya mana bukatu, mu karanta Qur'ani, mu dinga salloli, mu dinga nafifilo, mu kusanci Allah. Ko wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisul qudsi yana cewa Allah ya ce bawana ba zai gushe ba yana kusanta na da nafilfilu har sai an waye gari ina son shi. Ashe in kana yawan nafila kana daɗa zuwa kusa da wane? Kusa da Allah. Domin sai ka je kusa da Allah sannan Allah zai soka, sannan sai Allah yana son ka zai biya ma buƙata. To idan ko Allah yana son ka, akwai alamomi da za a gane. Za a gane ta tafiyarka, baka saban Allah, hannunka ba saban Allah, idonka ba saban Allah, ko Allah ka samu gane.